Jama'a, assalamu alaikum, sunana Ibrahim Jarmai, ga takaitattun labaran duniya.
Shugabar masu ra'ayin 'yan mazan jiya Theresa May da shugaban jam'iyyar Labour Jeremy Corbyn suna karawa a zaɓen gama gari bayan hare-haren ta'addanci biyu da aka fuskanta a Burtaniya cikin watanni 2 da suka gabata. Sai kuma ƙasar Amurka, inda tsohon shugaban hukumar FBI James Comey ya yi jawabi a gaban kwamitin tattara bayanan sirri domin ba da shaida akan bincikensa na alaƙar kamfen ɗin shugaba Trump da ƙasar Rasha. Yarima Harry na Birtaniya ya yi rangadi a Sydney a cibiyar binciken halittun ruwa, inda zai ziyarci jami'an sojojin da suka sami raunuka wanda za su fafata a wasannin Invictus a shekarar 2018. Sai kuma India, inda mutane 5,000 suka yi layi a Hyderabad domin haɗiyar wani nau'in kifi da wani ganye mai launin rawaya domin magance cutar tarin asma. Daga ƙarshe sai Rasha, inda hukumar binciken sararin samaniya ta ƙasar Rasha ta harba wani nau'in roka wanda ke ɗauke da na'urar tauraron ɗan Adam.
Takaitattun labaran duniya kenan, a huta lafiya.